Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ku Karkaɗe Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba kawo muku ingantattun rahotanni masu banta ajibi gami da faɗakarwa da sanya annishuwa da nishaɗi. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji yadda rayuwar 'yan kasuwar Janguza ta zamto Allah sarki ya gayan fura babu nono. A bisa ga yadda suka wayi gari da ganin bayyanar waɗansu jami'ai da zuwan suka shiga tsaga fulotai da shaguna a jikin rumfuna da shagunan 'yan kasuwar ta Janguza da ke a yankin ƙaramar hukumar Tofa.
Koyaushe ci take, kana tsoro kan wani ya fito maka, amma an ce kowa ya koma ciki yana harkokinsa a ciki, kuma duk harka a ce da tsare yawan an ce tebur mai lamba 4, ka san inda zaka je, amma kawai mutum shin leda a ƙasa yana ce da siyarwa kamar ba a yi tsari ba.
In aka kore su ba mu san inda za mu sa su ba, kuma ba a san inda za a ba su ba, dan saboda taku 10 babu a Janguza an kacancana an siyar. She tashan mota ma an sai da cikin kaso 3 an sai da 2.
Sannan za a ji yadda rana ta ƙwace waɗansu matasa suna tsaka da ɓalle shaguna da gidaje a cikin dare bayan da al'umma suka yi musu tara-tara. Haka kuma a cikin shirin za a ji yadda aka bankaɗo rumbun adana kayayyakin abinci da aka ɓoye kayayyakin abinci tirela 28 tun na azumin bara a can Hotoro Ring Road, batun da ke ci gaba da ɗaukan hankulan al'umma. Suke ganin ko za a raba musu kayayyakin abincin kyauta a daidai lokacin da gidaje da dama ba sa iya ɗaura sanwa sau uku.
Yanzu a nan Kano ma ya faru, an samu jami'an gwamnati da kayayyakin nan, amma har yanzu wani hukunci aka ɗauka?
Kamen da muka yi yana ba mu leeway. Leeway shine yana ba mu hasken inda muka dosa.
Don haka dai sai a kasance da mu domin jin cikakken rahoton gami da majin yadda 'yan damfara ke ci gaba da bullo da sabbin hanyoyi na raba al'umma da dukiyoyinsu.
Ni abin da ya mun, ya zo ya ce mun ina da 'ya'ya guda uku 'yan mata, ce zai musu hanyar samun aiki, ɗaya a orthopedic, ɗaya a asibitin Gamji na Airport Place, ɗaya zai mata hanyar aiki a Aminu Kano. Saboda kan ɗau kuɗi na bashi.
Sai yi mun transfer fake alert da yi mun, sai ce mun shi kanin dan uwan kanin Abdallah Gadan Kaya ne.
Sunana Abubakar Ɗahiru ya kasai wanda zan gabatar muku da shirin. To madalla, shirin namu na wannan lokaci zai faro ne daga can kasuwar Janguza da ke yankin karamar hukumar Tofa, inda 'yan kasuwar da ke kasuwanci a kasuwar ta Janguza rayuwarsu ta zamto Allah sarki ya gayan fura babu nono, la'akari da yadda suka wayi gari da ganin bayyanar waɗansu jami'ai waɗanda da zuwansu suka shiga aune-aune haɗi da tsaga fulote a gaban rumfuna da shagunan 'yan kasuwar ta Janguza. Ko da dai da dama daga cikin 'yan kasuwar na ganin wannan mataki a matsayin wani abu mai kama da waiwayen a ci ne da aka kori kare daga gindin ɗinya.
Kullum ana mana barazana a kasuwar mu ta Janguza za a tahi mutane wanda suke kasa kaya a bakin titi, aƙalla mutanen sun kai kamar kusan mutum 500,000 wanda suke amfana.
Da shugabancin kasuwa.
To shugabancin kasuwa mun nemi mu sanar da hima ba ta tamu yake ba, domin ina ɗaukar mu abokan gaba ne ko abokan ƙiyayya ne.
Ba ku kuka zaɓe shi ba?
Eh, shi shugaban kasuwa gaskiyar magana kusan kaman dasa mana shi akai.
To shugaban ƙaramar hukuma.
Shugaban ƙaramar hukuma mun je mun ziyarce har ƙaramar hukumar Tofa, mun sanar da halin da ake ciki, mun masa murna nasarar zaɓen da ya samu a wannan karan, kuma mun tabbatar masa muna so a zuwa inganta mana kasuwar Janguza, a gyara mana ita saboda matsalolin da suke cikin kasuwar Kwana.
Wato abin da muke gangami a kai shine kamar yadda muka sani, wannan kasuwa ta Janguza kasuwa ce karama, amma Allah ya mata albarka. Kasancewar wannan albarkar da ya mata, to akwai gurin da yake bakin titi ne wanda ka'ida ba a yanka shago a gurin kwa zuwa wani ba a an dai bar gurin ne haka temporary. Saboda abin da ke faruwa shine akwai rumfuna a cikin kasuwa waɗanda ke na gwamnati ne da kuma filaye. Gaba ɗaya hukumar kasuwa da lokacin gamma a gwamnatin baya sun zo sun kacaccala gurin. Ka tafi gida, kafin ka dawo ka zo ka tara an kai linta a filin da kake zaune a kai. Waɗannan mutanen da aka koro daga cikin kasuwa su suka dawo bakin titi, kusan kaso 99 cikin 100 masu sana gurin duk matasa ne.
Kawai dai ana wasa da hankalinmu, don haka kuma mu a matsayinmu na masu ilimi wayayyu muka ga dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nema wa kanmu 'yanci a matsayinmu na matasa. Mu abin da muke so shine tsakani har ga Allah, wannan bayan Allah da suke neman abinci a tamfurarin nan, in aka kore su ba mu san inda za mu sa su ba, kuma ba a san inda za a ba su ba, dan saboda taku 10 babu a Janguza an kacancana an siyar. She tashan mota ma an sai da cikin kaso 3 an sai da 2.
Wannan dai ba shi ne farau ba da ake fuskantar ta taɓurza haɗi da kai ruwa rana a wasu daga cikin kasuwanni da ke cikin birni da ƙauyukan jihar Kano. A bisa la'akari da irin tayar da jijiyoyin wuyan da aka fuskanta a kasuwar Rimi da kasuwar Ƙofar Wambai a 'yan shekarun baya, a lokacin da aka tsaga wasu sababbin shaguna a jikin tsofaffin shagunan 'yan kasuwar da ke kasuwar ta Rimi da kasuwar ta Ƙofar Wambai. Sai dai dangane da batun waɗancan sababbin fulotai haɗi da shaguna da aka tsaga a kasuwar ta Janguza da ke yankin ƙaramar hukumar Tofa, ya sanya muka ji ta bakin shugaban kasuwar ta Janguza, wato Idris Tafida, wanda yake cewa gwamnatin ƙaramar hukuma da gwamnatin jiha su ne da alhakin fidda sababbin fulotan, kuma wai ya ce aikin ci gaba ne, in ji shi.
Tunda duk wanda yake nan kai zaune ai ya san cewa an yi rumfuna a nan gurin, ba a yi ba. Sannan kuma shi wannan gun da kake kallon shi guri ne dama ka gane da KNUPDA ta tsara abin ta yi duk kuma abin da gwamnati ta ce abin da yake ta cika ka'ida. Kuma wannan aikin an ɗauko shi ne tun gwamnatin baya. Allah bai ka gaba ba sai yanzu Allah ya kawo za a gyara gurin. Kuma duk wanda zai mallaka zai mallaki kayan shi, ba wani matsala.
To su wayannan masu wannan zargi da wannan kallon, wace shawara aka ba su ko wani kira aka yi?
Su sun ƙi su gane yadda zamani yake. Yanzu a cikin tasha nan muna da guri, mun fiye da shekara 10 muna gaya musu koma cikin tasha. In sun je cikin tasha su zauna guri guri, in an ce yan tumatir ga su can, yan albasa ga su can. Kasan dan adam ba za ka hana shi zargi ba, kuma ba za ka hana shi korafi ba. Amma mu ba mu san mutum ya zauna a nan in shimfiɗa, ya zauna a dirshishin, saboda duk abin da ya ƙwace shi zai kwara. Kuma duk mutum ba zai yi sha'awar mai fita hanyar Janguza. Duk sanda aka ce ma ran da take ci bayan Janguza ta zama daily market, koyaushe ci take, kana tsoro kan wani ya fito maka. Amma an ce kowa ya koma ciki yana harkokinsa a ciki, kuma duk harka a ce da tsare. Yawan an ce tebur mai lamba 4, ka san inda zaka je. Amma kawai mutum shimfiɗa leda a ƙasa yana sayar da sayarwa, kamar ba a yi tsari ba.
A baya ma dai an kafa kwamiti wanda ya jagoranci fidda sababbin shaguna da sabunta kasuwar Rimi ƙarƙashin jagorancin Abdulhamid Bababa. Sai dai dangane da jin ko da sanin ƙaramar hukumar Tofa aka fidda sababbin shaguna haɗi da rumfuna a kasuwar ta Janguza, ya sanya Honorable Yakubu Ibrahim Shu'aibu, shugaban ƙaramar hukumar Tofa, ya mana ƙarin haske.
Kamar yadda sun zo sun same mu, kuma na yi musu bayani cewa ita gwamnati continuous a process ne. Wani zai fara abu, kai ka zo ka same shi a matsayin kamar gada kai ka ya zama cewa a lokacin ka mai biya ka tabbatar da abu. So wani abu na kasuwar Janguza da ake magana da kasuwar lambu abu ne wanda kusan mu muka gaje shi, kuma mun zo mun tabbatar da muka bincika wani al'amari gaba ɗaya, ba wani abu da aka yi ba a bisa daidai ba. Dukkan wannan hukumomi da suke concern da land na state da KNUPDA, duk komai ya bi kan doka, hatta su KNUPDA su suka zo suka fitar da gurin nan, suka kuma sanar da ita gwamnatin jiha. So an yi komai gaskiya bisa doka da ka'ida, ba wani abu da aka yi na ba daidai ba cikin al'amarin. Kamar yadda kowa ya sani, gwamnatin ta Kwankwasiya gwamnati take yin komai akan tsari. To Allah ya kawo mu da muka bincika wani al'amari, inda a ce akwai wani abu da aka yi na ba daidai ba ko aka yi shi illegal, so ni ba zan shiga cikin al'amarin ba.
To sun yi magana kamar ginin da za a yi a ƙasan high tension ne, kun samu wannan labari?
Eh to, da cikin dama tsare-tsaren da aka yi, su wanda suka gada mana da aikin sun mana bayan cewa akwai high tension, kuma an ware ma irin an yi tanajin da za a yi a matsar da wani high tension din, za a matsar da su su ba jikin rumfas. So kuma akwai wannan tanajin gaskiya an yi, sun gabatar mun, kuma ni ma na sa halicci wannan lalle za a yi wannan shi wannan gyaran matsar da su wannan high tension din.
Ya kuma buƙaci sauran 'yan kasuwar ta Janguza da su kwantar da hankulansu, babu wanda za a ƙwace wa rumfa ko kuma shago.
To ne na ga shawarar da zan ba su shine su je su sami su jami'an ƙasa na ƙarfin kuma Tofa irin ta hanyar lumana, a ga cewa wace hanya za a iya taimaka su duk masu yin sana'a wannan gurin, su ma ya zama da cewa sun samu sun mallaki gurin da su gudanar sana'ar su. Kuma na tabbata su da suka yi abin da kamar suka gabatar mu, na gani akwai makoma da aka yi su wannan 'yan kasuwa da suke wannan guri. To amma gani na ga su ma kamata a ce kamar nauyin bakin suka shine kamata a ce su samu wannan su kamar shi land officer da sauran mutane da suke concern a cikin abu, sai a musu bayanin cewa gashi da a iya samu a taimake su, su ma su mallaki gurare a gurin.
To nan gaba kaɗan a cikin shirin za a ji yadda rana ta ƙwace waɗansu matasa guda biyu da a iya cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. A can unguwa uku 'yan awaki suna tsaka da ɓalle wasu gidaje da shaguna da misalin ƙarfe 2n daren jiya.
An samu wani ƙarfe ruwan gatari na balle shago a cikin shago. Gaskiya na daɗe ina sata. Ni da babba ne.
A babban layi kamfanin Yobe.
Shin ko me matasan za su yi a gidajen da shagunan da suka ɓalle? To sai a kasance da mu a cikin shirin. Amma dai kafin sannan bari mu yada zango a rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai. Inda a can ɗin ma a iya cewa abin da ke gidan ƙaura shine a gidan Goje. Inda a yanzu haka wani magidanci mai shekaru 50 a duniya mai suna Aminu Abdullahi Ƙofar Nasarawa ya fara gane cewa ashe dai Barna gabas take. Biyo bayan yadda magidancin ba tare da jin kunya ko kuma tsoro ba, ya biye wa son zuciyarsa yana yawo wurare daban-daban Yana damfara al'umma, yana karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun mutane da sunan wai shi ɗan uwa ne shaƙiƙi ga Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, wato babban limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya a jihar Kano. Ga dai wannan magidanci bayan da tusa ta ƙurewa bodari.
Sunana Aminu Abdullahi Hamsa, ina zaune a ƙofar Nasara. Na yi laifi a kan siyayya da nake a gurin mutane. Nakan ce musu ni kamar yadda suke faɗa cewar ni muna kama da Malam Abdallah, sai in bisa a hakan, kuma nakan yi siyayya da cewar ni ƙaninsa ne a matsayin a min ragi, kuma ana yi min ragi. To amma a wajen transfer ne ake samun matsala, wani ina yi bai je ba, kuma gaskiya bana komawa. To wannan dalilin ya sa su kuma wayanda aka yi wa transfer ba su ji daɗi ba, ba su ga kuɗinsu ba, suka bibiye haƙƙinsu, kuma hukumar 'yan sanda ta neme ni, shine muka haɗu gani yanzu a Bompai. Ba su da kansu mutane suke ayyana cewar ni muna kama da shi, sai na bisa a haka.
To kai dan uwan nasa ne?
Ban da alaƙa da shi.
Yanzu mutane nawa ne suka kawo ƙorafi akan ka a Bompai?
A Bompai? Eh, aƙalla dai mutum 20 ne.
Yanzu ya zaka da wayannan mutane guda 20 kenan?
To insha Allahu gashi dai muna kan matakin magana da su akan haƙƙinsu, wanda insha Allahu ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a ga an fita haƙƙinsu.
Mun lissafa sama da miliyan 2. Me kake da kuɗin?
Eh to magana ta gaskiya lissafi ne dai kai kawo wasu ana ragewa, sun san ba hakan ba ne da suka faɗa, kuma daga baya abin yana fitowa gaskiya. So ba su kai hakan ba, amma dai gaskiya Karɓi kuɗi ba wani abu nake da su ba gaskiya, ina yin sabgogin gabana ne.
Me kake da kuɗin?
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda suka faɗa tarkon wannan magidanci sun bayyana irin dabarun da ya amfani da su, ya damfare su, ya wanke su tsaf da soso da sabulu.
Ni abin da ya mun, ya zo ya ce mun ina da 'ya'ya guda uku 'yan mata. Ce zai musu hanyar samun aiki, ɗaya a orthopedic, ɗaya a asibitin Gamji na Airport Base, ɗaya zai mata hanyar aiki a Aminu Kano. Saboda kan ɗau kuɗi na bashi, akwai kuɗi na, akwai kuɗin ƙanwar matata, amma ƙanwar matata na ɗau kuɗinta na bata. Babban abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya ba wai kuɗin ba ne, wata kalma da izo ibugon waya yake cewa babarsa ba ta da lafiya, dan Allah in taimake shi in bashi rancen kuɗi naira 50,000. Wannan kuɗi na bashi 50,000 daga baya ta ɓata mun rai fiye da wancan kuɗin da ka karɓa. Domin dalili, ai duk ƙarya da ka kakkai da kai wa mahaifinka ƙarya ko mahaifiyarka, yi wa mahaifi ƙarya to nan asiri.
Ina zaune a kasuwa sai izo sai ce min zai sayi jikoko stock na charcoal. To kuma da izo muka yi ciniki sai na siyar masa. To da na siyar masa sai yi min transfer fake alert. Da yi min sai ce min shi kanin dan uwan kanin Abdallah Gadon Kaya ne. To kuma jin wannan suna da ya faɗa, to ban yi zaton zai cuce ni ba. To ina ta jiran ban ga alert ba har dai ya samu ya tafi, da yake karamar waya ce a hannuna. To bayan ya tafi da kwana ɗaya ban ga alert ba, shine sai na je police station mafi kusa sai na yi report.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano na ci gaba da bincike akan wanda ake zargin, wato Aminu Abdullahi Ƙofar Nasarawa. Kuma SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman masu kasuwanci na yau da kullum, a kula da mutanen da ake mu'amala da su. Kar mutum haka kawai ya nuna maka waya wai ya ce an cire kuɗi ka bar shi ya tafi. A kula sosai, a kiyaye, a san waɗanda za mu ana mu'amala da su, a tabbatar da kuma kuɗin ya shiga. Haka zalika kuma masu zuwa suna amfani da sunan waɗansu ganin mutuncinsu, darajarsu da martabarsu domin su cuci mutane, to an ce dai gani ga wani.
To in mun leƙa unguwa uku da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, a iya cewa dukkan warja ce. A bisa ga yadda dubun waɗansu matasa guda biyu ta cika a daidai lokacin da suke tsaka da fasa wasu gidaje da shaguna yankin unguwa uku 'yan awaki a daren jiya Laraba da misalin ƙarfe 2n dare, ba tare da sun ji kunya ko kuma tsoron abin da ka iya zuwa ya zo ba. Suna tsaka da aikata wannan ta'asa ne sai suka yi aron gama da 'yan bijilanti da ke unguwa uku 'yan awaki a bisa jagorancin Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin manya da ƙananan ƙwari. Shamsu Muhammad Kundila na da ci gaban labarin.
Rundunar bijilantin ta samu nasarar cafke matasan ne guda biyu da misalin ƙarfe 1 na dare da muggan makamai a lokacin da suke tsaka da balle wani shago domin yin sata a kan titin 'yan awaki da ke karamar hukumar Tarauni, inda matasan suka ayyana da bakinsu cewa sun daɗe suna aikata irin wannan mummunar ɗabi'a ta yin ɗan hali.
An samu wani ƙarfe ruwan gatari na balle shago a cikin shago. Gaskiya na daɗe ina sata, ni da babba ne.
A babban layi, kamfanin Yobe, kamfanin Yobe, a ruwan gatari, ruwan gatari, ni da Dauda.
Fasa shago ake.
Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin manya da ƙananan ƙwari shine zonal commandant na rundunar vigilante da ke unguwa uku 'yan awaki, ya bayyana irin matakin da za su ɗauka akan matasan.
Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda. Jama'a kuma su ci gaba da mana addu'a da mu da hukumar 'yan sanda wurin samun nasarori da muke yi wurin wannan aiki da muke gudanarwa don zaman lafiya ta ƙasa da jihar Kano gaba ɗaya. Allah ya ba mu nasara.
To ai daman Hausawa na cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo?
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono kasuwar kantin kwari da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall filin parking daidai a kasuwar ta kantin kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai wannan batu ya min daɗi, ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Lafiya a riritawa, a lafiya a bar alkintawa.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ɓangaren masu awon jini da sauran cututtuka ta ƙasa reshen jihar Kano mai suna Amaltin na gayyatar mambobin ta zuwa babban taron ta tare da zaɓen sabbin shugabanni wanda za a gabatar a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba 2024 da misalin ƙarfe 9 na safe. Taron zai gudana ne a headquarter Medical Health Workers Union da ke unguwa uku 'yan awaki. Wannan sanarwa ce daga kwamitin shirya zaɓen.
Riritawa lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka koya, babu lafiya ka zama.
To madalla. To a nan kuma a daidai lokacin da rayuwa ke ci gaba da yin matuƙar tsanani da tsada, daidai lokacin da magidanta da dama suke gaza ɗaura sanwa sau uku a gidajensu, sai ga shi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jiha, wato anti-corruption, da ke ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ta iya bankaɗo wata gidoga da aka shirya wajen ɓoye kayayyakin abinci da aka ɓoye a wani rumbun adana abinci da ke Hotoro Ring Road tun a shekarar da ta gabata. Shin ko me za a yi da kayayyakin abincin da aka ɓoye har tirela 28 a daidai lokacin da al'umma da dama ba sa iya cin abinci sau uku? Amina Umar Kafinta na da ci gaban labarin.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta gano wani babban rumbun ajiye abinci makare da tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar domin rabawa al'umma da zimmar rage raɗaɗi da talauci da ake fama da shi. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano wadda ke ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado ta bayyana takaicinta bisa wannan mummunan aiki da wasu ɓata gari suka aikata.
Mu bincikenmu abin da nuna mana shine wannan shinkafa ce tun ta azumin baya, kuma yanzu buhunan da muka tara ana sa musu buhuna ne wanda ake kai su kasuwa kawai, in an je kasuwa za a saida. Yanzu dai mun tarar da ma'aikata kuma mun yi kame, kamen da muka yi yana ba mu leeway. Muna ganin leeway shine yana ba mu hasken inda muka dosa. Abin da muke tabbatar da al'umma shine ko su waye suke wannan abun ko suka yi wannan abun, za mu faɗaɗa, za mu ga daga inda source ɗin shinkafan nan yake. Tirela 28 yana nuna maka 600 so 28 zai baka 16,800 ko da hamsin ne or there about. Yanzu za mu fara bin shinkafa cikin kasuwa, duk inda muka ga wannan buhun, irin wannan buhun, To shi ma abin zargi ne. Sannan abin da zai baka sha'awa shine shi buhun na mai girma shugaban kasa in sun zazzage kawai batar da shi ake. Amma mun samu wasu wanda suke nuna shaida. Amma abin da na sani shine duk wanda yake cikin wannan abin to tabbas ya saba dokar kasa, ya saba dokar jihar Kano, kuma doka ba ta bashi ba.
Wannan dai ba shine karon farko da ake samun irin wannan almundahana da wasu daga cikin jami'an gwamnati. Shin ko me yake haifar da hakan? Tambayan da na yi wa Dr. Abdulsalamu Kani, malami na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso.
Yanzu a nan Kano ma ya faru, an samu jami'an gwamnati da kayayyakin nan, amma har yanzu wani hukunci aka ɗauka? A can baya ma sanda aka yi COVID-19 irin wannan ta faru. So abin da nake son na ce, gazawar gwamnati wajen ta ba da dama a hukunta duk wanda ya abin ba da ba daidai ba, wannan yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da ya sa irin wannan abin yake faruwa.
Daga ƙarshe dokta ya yi jan hankali ga Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya tabbatar an yi abin da ya kamata da wannan kayayyaki.
Muna fata ita hukumar yaƙi da rashawa ta fito ta sanar da mu cewa ga waɗannan mutanen an gama bincike. Na biyu kuma a tabbatar da cewa an hukunta su. Na uku kuma, kamar yadda shi barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya alkawari, a tabbatar da cewa kayan nan waɗanda aka ce za su amfana, to a tabbatar da cewa su ɗin aka ɗauka aka kaiwa suka amfana da waɗannan kayayyaki.
A har kullum fatanmu shine Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwar. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Umar Kafinta, ku karkaɗa kunnuwanku.
To da wannan ne za mu ɗan yi waiwaye da masu iya magana ke cewa shine adon tafiya. Inda a shirye-shiryenmu naku karkaɗa kunnuwa ku sha labari da suka gabata ne aka ji yadda wata hajiya ta koka da yadda 'yan gudun hijira almajirai maza da mata haɗi da ƙananan yara suke bari har santsin bakin rijiya ya kwashe su wajen tafka ɗabi'u na rashin ɗa'a a duka jirgin ƙasa ta titin Miyango.
Iya, to yaran nan akwai baƙi irin 'yan gudun hijira ɗin nan, amma kuma da namun ma nan har ga Allah, dan ni akwai yadda zan nuna ma a yanzu a nan ƙofar na isa take yar. Na can maraici ne sami yarinya ba uwa ba uba, kuma akwai wadda ta haihu dan ina ga yau ba a fi sati 2 ba, wallahi yan nan da ke ta haihu saboda ba kula, ba kamar ba shugabanci ma a ƙasa kwata-kwata.
To akan hakan ne hukumar Hisba ta kai su mame na musamman haɗi da ziyara ta musamman wannan titi na Miyango da ma wasu yankunan jihar Kano da suka yi ƙaurin suna wajen tafka miyagun ayyuka na baɗala. Kamar yadda mataimakin babban kwamandan Hisba na jiha Dr. Mujahid Aminuddin ya bayyana.
Mun yi faɗa, mun ja kunne, mun yi nasiha, muka dawo wajen Sabon Gari. Shi ma wasu matan da suka ga Hizba suka ta guje-gujen su, ba mu dai kama kowace ba, duk wacce ta tsaya mun zo mata nasiha. Wasu ma mun sa su a mota mun mai da su gidajen su, saboda ba abin da muka ji takaici irin wata mata aure ce, amma haka yanayin yau ya fito da ita da 'ya'yanta da mijinta da komai, ta fito titi tana abin da bai kamata ba. Haka mun ja kunnanta, mun ɗauke ta, mun kai ta har gidansu, wanda fatan da muke Allah ya shirye ta, Allah ya sa ta gane, Allah ya sa ta daina wannan abin. Bacin ta mana alkawari da yawa, ta ɗauki hannu ta sa a takardar da muka bata, wanda insha Allahu idan aka rufa mata asiri ta daina kenan.
To ai dama masu iya magana na cewa hannu da yawa ne maganin ƙazamar miya, wanda kuma da shi ne ya kamata mu ja labulan shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Rahama farin cikin al'umma, sai jagoran shirin Rabi Sadauki Kura, da wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura wato Bashir Ali Ali, sai kuma 'yan uwa abokan aiki wato Tukur S Tukur, Shamsu Muhammad Kundila, Salisu Usainu Usman da Amina Umar Kafinta. Ni kuma Abubakar Dahiru ya kasai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.